Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'umman musulman duk duniya. Kamar yadda kowa ya san abubuwan da suke faruwa a nan jihar Kano na keta alfarma Annabi Muhammadu da aka yi, na cin mutuncin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da aka yi, na rashin kunya da fitsara da aka yi wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a nan jihar Kano, wanda wani mai suna Lawan Abubakar Triumph ya yi wa Annabi wannan keta alfarma, wannan cin mutunci, wannan su'ul adabu da ya yi a jihar Kano, wanda kowa ya sani, kowa kuma ya gani. Wannan mutumi Lawan Abubakar Triumph ba wannan ne na farko ba, ya yi a baya, ya ci mutuncin Annabi a baya, ya zagi Annabi a baya, ya keta alfarmar Annabi a baya, amma 'yan ƙungiyarsa 'yan Izala suka haɗa kai, suka haɗa ƙarfe da ƙarfi, suka je suka ƙwace shi, suka ɗaure mai gindi. Gwamnati kuma ta ƙyale. Ganin wannan ya tsira, ya tsallake, bai daddara ba, yanzu ya sake fitowa bainar jama'a, a cikin jama'a, ya gaya wa duniya, ya nuna wa duniya, ya zubar wa da Annabi mutunci, ya zagi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya keta alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ci mutuncin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba. Allah dan girman ka, Allah kakka kama mu da laifin wawayen cikin mu irin su Lawan Abubakar Triumph da ƴan uwansa masu ɗaure masa gindi, da ƴan uwansa masu ɗaure masa gindi, munafukai, tsinannu, ƴan iska, maƙiya Allah, maƙiya Annabi, maƙiya musulunci, maƙiya musulmai, maƙiya zaman lafiya, ƴan ta'adda, ƴan Boko Haram. Allah ya tsine muku albarka. Insha Allahu sai kun gani a ƙoƙon shanku. Annabi Muhammadu ba sa'an ku ba ne, Annabi Muhammadu ya fi ƙarfin ku, Annabi Muhammadu ya fi duniya da lahira da duk abin da yake cikinta. Saboda haka wannan abin da ya faru a jihar Kano, billahi allazi la ilaha illa huwa, muna kira da gwamnatin Abba Kabir Yusuf, muna kira da 'yan kwamitin shura, idan suka bar wannan abin ya sake wucewa, ya sake wucewa ba tare da an hukunta Lawan Tramol, ɗan gidan mai kwarkwata, ɗan gidan ɗan tinkiya, wallahi duk abin da ya faru a jihar Kano, kada a zargi kowa, a zargi gwamnatin jihar Kano, a zargi kuma 'yan kwamitin shura na jihar Kano. Yayi a baya, yayi a baya, ya ci mutuncin Annabi, ya keta alfarman Annabi, ya zuba wa Annabi dauɗa da ƙazanta. Aka zo aka yi rufa-rufa, aka ce ai wane ne ya je, wane ne ya dawo. Aka haɗa kai da wasu, aka ce a ƙyale shi. To an ƙyale shi, yanzu gashi ya sake yi. Saboda haka muna kira ga gwamnatin jihar Kano, ko dai a tsaya tsayin daka a duba wannan lamari, a tsaya a yi adalci, kada a sa ƙiyayya, kada a sa siyasa, kamar yadda gwamnatin baya ta yi a kan kes ɗin Malam Abdul Jabbar Muhammad Nasiru Kabara. Wa ya zama wajibi, ya zama tilas gwamnati ta tsaya tsayin daka ta ga an tabbatar da gaskiya akan wannan lamari na shi wannan Lawan Tramol ɗin. A tabbatar an hukunta shi, a tabbatar an tabbatar da gaskiya da adalci a kansa. Idan kuma gwamnati ta ji tsoron 'yan Izala, suka mata barazana cewa suna da yawa za su iya kayar da ita, wanda ƙarya suke yi, dama ba su zaɓi gwamnatin ba, ba kuma su da wani yawa, iya 'yan Tijjaniyan Kano ma sun ninka su sau wajen 5. Idan gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta ji tsoron su, dama ta saba jin tsoron, sai a yi abu su mata barazana, Suna da yawa. To wallahi ƙarya ne, wannan karan ba za a bari ba, wannan karan ba za a ƙyale ba. Ko a tsaya a tabbatar da gaskiya yadda aka hukunta wanda aka zarga sun zagi Annabi a baya, shi ma Malam Lawan Triumph, Malam Lawan Tramol, dole ne a tsaya a hukunta shi. Idan kuma gwamnati ta yi sake, to duk abin da ya faru kada a zargi kowa, kada a zargi kowa, laifin gwamnati ne da laifin kuma 'yan kwamitin shura. Wannan shine abin da za mu faɗa na farko. Sannan abu na biyu, kamar yadda muka sani, yanzu jihar Kano idan aka ce ina ne aka fi son Annabi, za a ce jihar Kano. Ina ne kuma aka fi zagin Annabi da cin mutuncin Annabi da keta alfarma Annabi, sai a ce jihar Kano. Duk inda aka ji wani kes na zagin Annabi ko na keta alfarman Annabi ko na zubarwa da Annabi kima da mutunci da daraja, sai kaga a jihar Kano ne. Wannan abun ba za a ƙyale shi ya ci gaba ba. Wannan abun ba za a ƙyale shi ya ci gaba ba. Dolen dole sai an tashi an ɗau mataki, billahi allazi la ilaha illa huwa. Kuma wannan mai da'awan malinta, Malam Lawan Triumph, da ƴan uwansa da suke ɗaure masa gindi, dole ne a hukunta shi, kuma dole ne su ma a hukunta su. Saboda haka, kamar yadda na faɗa, wannan shiri mai suna "Shin da gaske Malam Abubakar Triumph ya zagi Annabi?" Kamar yadda za a tuna, shekara 4 da ta wuce, lokacin da wannan waƙiya ta Malam Abdul Jabbar ta taso, ranar 26 ga watan 7 na shekara ta 2021, na yi program mai irin wannan suna. Na yi program mai irin wannan suna shekara 4 da ta wuce. Saboda haka, in za a tuna, za a koma, na yi kiranye-kiranye da ita gwamnati da su malamai da jami'an tsaro da sarakuna da attajirai da su kansu talakawa kan cewa a yi taka tsantsan akan wannan sha'ani na Malam Abdul Jabbar. Za a zo a yi kuka lokacin da ba zai amfani ba. Za a yi ɓarin ruwa a cikin yashi. Za a zo a yi da na sani. Abu abin a nitse, a yi taka tsantsan, amma aka yi kunnen uwar shegu, aka sa siyasa, aka sa ƙiyayya, aka sa adawa, aka zo aka yi abin da aka yi. To gashi nan abin da ake gudu ɗin gashi nan yana faruwa, kuma wannan kaɗan aka gani. Har idan gwamnati bata ɗau mataki ba, har idan gwamnati bata kawo ƙarshe na yadda ake zubar da ƙimar Annabi Muhammadu da zubar da mutuncinsa a jihar Kano, billahi lazi kowa sai yayi kuka, sai ta kai jihar Kano ma ba za ta zaunu ba, dan bala'o'i da masifofi ne za su yi ta shigowa. Saboda ba zai yiwu ana ta taɓa Annabi ya zamana akwai 'ya'yan bora, akwai 'ya'yan mowa. Wasu sun yi, an ce sun zagi Annabi, an haɗe kai an hukunta su, an yanke musu hukuncin kisa. Wani kuma ya yi, 'yan uwansa 'yan ƙungiyarsa ta Izalatul Biɗa sun zo sun haɗa kai sun ce ba a isa ba. To wannan wani irin tsari ne? Wannan wace irin jiha ce? Wannan wace irin al'umma ce? Wannan wace irin gwamnati ce? To billahi allazi la ilaha illa huwa, gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta ji, 'yan kwamitin shura na jihar Kano su ji, ko su tsaya tsakaninsu da Allah a yi adalci, a tabbatar da gaskiya akan wannan lamari na cin mutunci da zagin Annabi da keta alfarman Annabi da Lawan Abubakar Triumph ya yi. A tabbatar an hukunta shi, a tabbatar an titsiye shi, a tabbatar an kai shi kotu, an tuhume shi, an kuma mai hukunci irin yadda aka yi wa waɗanda aka tuhuma a baya. Ai renin hankali ne. A baya an zargi ɗan Tijjaniya, ɗan Faira, wanda ake cewa Abdul Inyas, bawan Inyas. An tuhume shi da zagin Annabi da keta alfarmar Annabi. Aka yi ta, aka haɗa kai, aka haɗa ƙarfe da ƙarfi, aka kai shi kotu, aka tuhume shi, aka yanke mai hukuncin kisa, yanzu yana kurkuku. Aka zo karo na biyu, Malam Abdul Muhammad Nasiru Kabara, shi ma aka zargi ya zagi Annabi, aka haɗa kai, aka cure, aka dunkule, aka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, aka ajiye bambancin Izala da Ƙadiriya da Tijjaniya da Sammaniya da Shazaliya, gaba ɗaya aka zo aka haɗa kai, Aka ce ya zagi Annabi, aka ce a yi muƙabala, aka zo aka yi muƙabala, aka ce a kai shi kotu, aka kai shi kotu, aka ce an yanke mai hukuncin kisa, yanzu yana tsare, ɗan Ƙadiriya. Yanzu kuma banda renin hankali, a ce ga ɗan Izala shi ma ana zargin ya zagi Annabi, ya ci mutuncin Annabi, ya keta alfarmar Annabi, Malam Lawan Triumph. Sannan wasu 'yan iska, wasu tsinannu, wasu la'anannu, wasu 'yan wutar jahannama su taso su ce wai ba a isa a hukunta shi ba. To shi shafaffe da mai ne? Ɗan Tijjaniya, ɗan Faira ya yi, an hukunta shi. Ɗan Ƙadiriya an zarge shi ya yi, an hukunta shi. Ɗan Izala shi ƙasa ce ta tsage ya fito, ko daga sama ya faɗo, ko shi ma'asumi ne ba zai laifi ba? To wallahi ƙarya ne, billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya ne. Dole sai an hukunta Malam Lawan Triumph, dole sai a kai shi kotu, an caje shi a ƙarƙashin sashe na 382 bat cikin baka. Dole sai an yanke mai hukunci shi ma. Idan kuma gwamnati ta yi sake, ta ƙyale, ta ji tsoron 'yan Izala wanda ba su kai cikin cokali a jihar Kano ba, ta ji tsoron wasu, aka ce a ƙyale Malam Lawan Triumph ya zo ya ci gaba da wa'azi, ya zo ya ci gaba da zagin Annabi, da keta alfarmar Annabi, da cin mutuncin Annabi, to billahi lazi yaƙin duniya na uku daga jihar Kano zai fara. Wannan kenan. Kuma duk abin da ya faru, laifin gwamnatin jihar Kano ne da laifin 'yan kwamitin shura. Yayi na baya an rurrufa, an ƙyale shi. Kuma ana bature yana cewa making a mistake is not a mistake, but repeating the mistake, that is the real mistake. Yayi a baya, ya ce Annabi yana da kwarkwata, ya ce Annabi yana zuwa gidan wata mata ya kwanta a cinyarta tana cire mai kwarkwata, ya ci mutuncin Annabi, aka rurrufa, 'yan uwansa 'yan Izala suka taso suka kare shi, gwamnati ta ƙyale. Yanzu kuma sakamakon an ƙyale shi, yanzu gashi ya ƙara yi, gashi ya ƙara yi, gashi ya ƙara yi. To saboda haka wannan karo wallahi tallahi dole a hukunta Malam Abubakar Lawan Triumph, dole a kai shi kotu, dole a tuhume shi. Idan kuma gwamnati ta ƙi, ta ƙyale, to shi kenan, ga ta nan ga al'umman musulmai, ga ta nan ga masoya Annabi Muhammadu a jihar Kano. Saboda haka shi wannan mutumi, wannan la'anannan, shi wannan ɗan tiramol ɗin, ɗan gidan mai kwarkwata, Allah ya tsine mai albarka, Allah ya wulaƙanta shi da duk masu ɗaure mai gindi, da duk masu goyon bayansa, Allah ya tona musu asiri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A baya ya zuba wa Annabi datti, ya zuba wa Annabi ƙazanta, ya zuba wa Annabi dauɗa, aka ƙyale shi. Yanzu kuma ya zo ya kalli idan al'umman musulman jihar Kano da na Najeriya gaba ɗaya. Ya zo ya kalli idan al'umman musulman Najeriya. An ce Annabi mu'ujizarsa an haife shi da kaciya, an haife shi da kwalli a idansa. Idan hadisin baka yadda da shi ba, ka kore shi mana, ka ce ƙarya ne, ka ce ƙirƙirarre ne, ka ce mai rauni ne, duk ma abin da za ka faɗa ka faɗa akan hadisin ka wuce, ba wanda zai tuhume ka. Amma saboda wulaƙanci da rashin ganin girman Annabi da rashin ganin ƙimar Annabi, wai wannan mutumin Malam Abubakar Lawan Triumph ya siffanta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya kwatanta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da ɗan tinkiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wallahi kai ne ɗan tinkiya, uwarka ce ƴar tinkiya, ubanka ne ɗan tinkiya. Duk duniya ta ji an ce abin da yake cewa wai an ce an haifi Annabi da kwalli. To menene wannan? Ba wani abu ba ne. Ƴaƴan tinkiya ma ana haifarsu da kwalli. Kaga yayi comparing ɗin Annabi Muhammadu da ƴaƴan tinkiya. Wannan ba su'ul adabu ba ne, wannan ba zagin Annabi ba ne, wannan ba sakin baki ba ne. Me a shafa cewa ya idan ka ce maballin riga Annabi sallallahu alaihi wasallama ta yi da ta, a kashe ka. Maɓallin riga idan ka ce ta Annabi ta yi datti, a kashe ka, ka zagi Annabi. To ina ga wanda zai siffanta Annabi, zai kwatanta Annabi sallallahu alaihi wasallama da ƴaƴan tinkiya, da ƴaƴan tinkiya, da ƴaƴan tinkiya. A ce kuma wai wasu tsinannu, Su taso wai za su kare shi, su taso wai za su ba shi kariya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To billahi allazi la ilaha illa huwa, ina kira ga al'umman musulman jihar Kano da na Najeriya gaba ɗaya, a yi haƙuri, kada a ɗau doka a hannu. A yi haƙuri, tunda wannan gwamnatin ba irin ta baya bace. Wannan gwamnatin ba irin ta Dakta Ɗan Akuya mai bakin uwa bace, wacce bata san abin da take ba. Wannan gwamnati ta ɗan mutum ce mai daraja, mai kuma albarkar uwa. Ga shi da aka zo aka yi zanga-zanga, aka je aka kai mai ƙara, ya ce a rubuto. Bai ɗauki mataki nan take ba, bai kuma ce a yi kaza ko kada a yi kaza ba. Ya nuna tattaku, ya nuna shi ne tsatse ne mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf, saboda abu ne da ya shafi abu na addini, ya miƙa wa ahalin abin, su ne 'yan kwamitin shura, su je su bincika shin wannan zargin da ake wa Abubakar Lawan Triumph shin gaske ne ko ba gaske ba ne? Shin wannan kalaman da ya faɗa da ya siffanta annabi, ya comparing ɗin ana maganar annabi, kana kawo kana misalta annabi da cewa dan an haifi annabi da kwalli ba wani abu ba ne, ba wani abun burgewa ba ne, ‘ya'yan tunkiya ma ana haifarsu da kwalli. Yanzu Lawan Triumph, idan aka ce babanka Abubakar, gemun babanka yana da kyau, yana sheƙi, sai wani ya ce menene, ai gemun ɗan bunsuru ma yana da kyau yana sheƙi, zai ji daɗi? Zai ce an zagi babansa. In za a gaya babansa haka bai ji daɗi ba, shi ya za a iya gaya wa annabi? Idan baka yarda da mu'jizar ba, ka kore ta kawai, ka ce hadisin da ifi ne ko maudu'i ne ko hasan ne ko sahihi ne ko ahad ne ko mutawatir ne ko ma mecece, kai fata-fata da hadisin, ka ƙaryata, kai gaba. Amma meye na siffanta annabi, na kwatanta annabi da 'ya'yan tinkiya? Mai Ashafa ya ce maɓallin annabi idan ka ce yayi datti ka zagi annabi, a kashe ka. To wannan yaban annabi yayi? Saboda haka a yi haƙuri, muna jira muna kuma sauraro mu ga recommendation ɗin da kwamitin shura za su bayar akan wannan matsala, mu ga shawarar da za su bayar. Idan sun ga dama su yi san ransu, in sun ga dama su tsaya su dubi Allah, su dubi annabi, su yi adalci. Billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan karan dai al'umman musulmai ba za su bari ba. Wannan karan yayi na farko an ƙyale shi, yanzu ya ƙara yi, wallahi sai an ɗau mataki a kan shi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai an hukunta shi. Idan kuma gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta yi sakaci, ta ƙyale, ta ji tsoron 'yan izala, ta ji tsoron barazanar 'yan izala, ta ƙyale wannan la'anannen mutum Malam Lawan Triumph ya so ya ci gaba da wa'azi, to billahi allazi za a yi yaƙin duniya na uku daga Kano. Billahi allazi la ilaha illa huwa, kowa ya ji wannan. Annabi ba sa'an mu ba ne, annabi ba mutum ba ne irin mu. A zo ana kwatanta shi da dabba, in ban da dabbawa zai yi wannan? Sannan an ce annabi an mai ya zo da kaciya aka haife shi. Malam Lawan Triumph ya ce ƴaƴan arna ma ana haifar su, wannan ba wani abu ba ne. Ya sake kwatanta annabi da arni, ya sake kwatanta annabi da arni. Dan Tijjaniya an zarge shi ya zagi annabi, an kama shi, an haɗa kai, an yi tim. Abdul Inyas an hukunta shi, an yanke mai hukuncin kisa. Dan Tijjaniya. Dan Kadiriya Malam Abdul Jabbar Muhammad Nasir Kabara an zargi ya zagi annabi, an yi tim, an yi maja, an haɗa kai, kowa ya haɗa kai, aka kama shi, aka kai shi kotu, aka tuhume shi, aka yanke mai hukuncin kisa. Yanzu kuma ɗan izala shi da yake daga sama ya faɗo ko ƙasa ce ta tsage ya fito, Malam Lawan Triumph da ƴan uwansa ya zagi annabi, cin mutunci, cin mutunci, cin mutunci da keta alfarma. Ka kwatanta annabi da ɗan tinkiya, ka kwatanta annabi da arne, sannan a zo wai a ce za a kare shi, kuma gwamnati ta yadda ta kare shi, ta ƙyale shi, a sake shi ya fito ya ci gaba da wa'azi, ya ci gaba da zagin annabi. To billahi lazi duk abin da ya faru gwamnati laifinta ne, 'yan kwamitin shura laifinsu ne. Abinda 'yan kwamitin shura an ce an kafa sub committee na mutum 11, an sa 'yan izala uku, An sa 'yan Tijjaniya uku, an sa 'yan Ƙadiriya uku, an sa 'yan ba ruwa na mutum biyu, su 11 kenan. To na san hikimar da ta sa aka sa mutum 11, ba a sa su in even number ba, don kada a samu 50-50 in an zo ba da ra'ayi ko opinion. Aka sa su in odd number, yadda dole za a samu majority opinion, a samu kuma minority opinion. To wannan mutum 11n ya rage ina ku, in kun ga dama ku yi adalci, in kun ga dama kada ku yi. Amma ku sani akwai ranar ƙin dillanci, billahi allazi la ilaha illa huwa. Dole a titsiye Malam Lawan Triumph, wanda aka fi sani da Malam Lawan Taramol, ɗan gidan mai kwarkwata. Dole a titsiye shi, billahi allazi la ilaha illa huwa. Ba za a rena wa mutane hankali ba. Ba zai yi a ce akwai shafaffu da mai, ba zai yi a ce akwai 'yan bora, akwai 'yan mowa. Wasu an zarge su sun zagi annabi an hukunta su, shi kuma ya zagi annabi a ce a sake shi, a ƙyale shi, ya ci gaba da rayuwa, ya ci gaba da surutai da soki burutsinsa, yana ci gaba da zagin annabi. Wannan ba za a yarda da wannan ba, ba za a ɗau wannan ba. Wallahi musulman jihar Kano da na Najeriya ba za su yarda da wannan ba. Dole gwamnati in tana son a zauna lafiya a jihar Kano da Najeriya gaba ɗaya, wallahi sai an titsiye Malam Lawan Abubakar Triumph, sai an titsiye shi, sai ya nuna a ina kalmar ɗan tinkiya ta fito a hadisin, sai ya nuna ina kalmar arne ta fito a hadisin. Wallahi sai an mai tsiyan nan, sai ya nuna, sai ya nuna. Babu wani abu da za a yi, wallahi sai an mai tsiye, kuma sai an yi a bainar jama'a. Shin tambayar da 'yan kwamitin shura in sun gayyaci Malam Lawan Triumph, kan tambaya ɗaya za a yi, kada a yi biyu, kada a yi uku. Tambaya ɗaya za a yi mai kacal. Ba maganar hadisi ake ba, da ifi ne, maudu'i ne, makaruhi ne, sahihi ne, hasan ne, ligairihi ne ko lizatihi, ahad ne, mutawattir ne, aziz ne, mashahur ne, wane ne, wane ne, ba wannan ake magana ba. Maganar da ake, misalin da ya kawo, comparison da ya yi na annabi. An ce annabi an haife shi da kwalli, ya ce wannan ba wani abu ba ne, ‘ya'yan tinkiya ma ana haifarsu da kwalli. An ce annabi sallallahu alaihi wasallam an haife shi da kaciya, ya ce wannan ba wani abu ba ne, ‘ya'yan arna ma ana haifarsu da kwalli. To iya wannan sentences ɗin guda biyu a shi kwamitin shura za su yi restricting ɗin kansu, kada su faɗaɗa, kada su ja wata magana. Idan aka kirawo wannan la'anannan Lawan Triumph, Lawan Tiramol, ɗan gidan mai kwarkwata, idan wannan kwamiti na mutum 11 suka kirawo shi, tambaya ɗaya za su mai, kuma ga yanayin yadda tambayar zai kasance. Shin Malam Lawan daidai ne a kwatanta Annabi Muhammadu da 'ya'yan tinkiya? Shin daidai ne a kwatanta annabi da 'ya'yan arna? Kawai ya ba da amsa, eh ko a'a, eh ko a'a. Shin Malam Lawan Triumph daidai ne siffanta ko misalta ko kwatanta annabi da 'ya'yan tinkiya? Shin Malam Lawan Abubakar Lawan Tiramol daidai ne kwatanta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da 'ya'yan arna? Sai a ɗauko kuma a shafa a ajiye. Wannan shi kaɗai wannan kwamiti, sub kwamiti na shura na jihar Kano na mutum 11, wannan tambayar kawai za su yi wa Malam Lawan. Ba magana za a zo magana hadisi ya inganta ko bai inganta ba, ba ita bace, ba ita bace abin da ya damu jama'a, can ta matse musu. Magana ce ya siffanta annabi da dabba, ya siffanta annabi da arnanci. Dole sai ya nuna a ina ya gani, sannan a tambaye shi daidai ne. Yanzu idan aka ce wa babansa yana da gemu mai kyau, sai wani ya ce to sai me, ai dan bunsuru ma yana da gemu mai kyau, shin zai ji daɗi? Ai mai wannan tambaya. To wannan muna kira da kwamitin shura na mutum 11 nan, idan sun ga dama su yi adalci, in sun ga dama kada su, amma kuma Duk abin da ya biyo baya, kada a zargi kowa. Wallahi kan a zargi gwamna, su za a zarga, don gwamna ya fita haƙƙin mutane, ya fita haƙƙi, shi bai da sani a wannan abu. Ya miƙa musu su a matsayinsu na masana su ba da shawara. Shin wannan abu da Malam Lawan Triumph ya yi na cewa dan an haifi Annabi da kaciya ba wani abu ba ne, 'ya'yan arna ma ana haifarsu, shin su'ul adabu ne? Shin cin mutuncin Annabi ne ko ba cin mutuncin Annabi ba ne? Shin keta alfarman Annabi ne ko ba keta alfarman Annabi ba ne? Shin kwatanta Annabi da Malam Lawan Triumph yayi na cewa an haifi Annabi da kwalli, ya ce ba wani abu ba ne, ba wani abun burgewa ba ne, 'ya'yan tinkiya ma ai ana haifarsu da kwalli. Shin wannan sentence ɗin, shin cin mutuncin Annabi ne? Shin daidai ne? Shin haka ya kamata? Shin wannan abu da Malam Lawan Triumph ya faɗa daidai ne, cewa dan an haifi Annabi da kwalli, 'ya'yan tinkiya ma ana haifarsu da kwalli? Shin wannan ba cin mutuncin Annabi ba ne, ba zagin Annabi ba ne, ba keta alfarman Annabi ba ne? To 'yan kwamitin shura, muna kiran ku da kakkausan murya. Billahi allazi la ilaha illa huwa, mun san ku, mun san members ɗin nan mutum 11. Idan kuka yi sake, idan kuka sa san rai, idan kuka ji tsoron 'yan izala, idan kuka ji tsoron wasu ko wani team, kuka fifita san ranku akan Annabi, kuka fifita wasu ko wani akan darajar Annabi, to billahi ga kunan ga al'ummar jihar Kano, ga kunan ga al'ummar musulman Najeriya, za ku ga yadda za ta kaya. Maganar a zo a ce yayi voice ya ba da haƙuri, wallahi ƙarya ne, bata taso ba. Maganar a ce yayi kuskure a yafe mai, wallahi bata taso ba. Sai an tuhume shi ƙarƙashin sashe na 382 ba cikin baka na shari'a Penal Code Law 2000. Sai an kai shi kotu, sai ya tabbatar shin ya furta wannan jimlar ko bai furta ba. Kawai ya kwatanta Annabi da 'ya'yan tinkiya ko bai kwatanta ba, ya kwatanta Annabi da 'ya'yan arna ko bai kwatanta ba. Iya wannan jimlar guda biyu a kansu za a tuhume shi. Shin hakan zagin Annabi ne, cin mutuncin Annabi ne ko ba cin mutuncin Annabi ba ne? Saboda haka, kamar yadda muka faɗa, yanzu kallo ya koma sama. Al'ummar musulman jihar Kano da musulman Najeriya suna jira su ga recommendation ɗin da za a bayar akan wannan matsala, akan wannan cin mutunci, akan keta alfarma da ake wa Annabi, akan cin zarafi da ake wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Yayi a baya an ƙyale shi, ya ji daɗi, yanzu ya ƙara yi. Saboda haka dole wajibi ne kowa ya ji, jami'an tsaro su ji, kowa ya ji. Idan aka saki Malam Lawan Triumph, aka ce wai an ji yayi kuskure amma a yafe mai, ko ya fito ya ba da haƙuri, wallahi ba za mu yadda ba. Yadda aka yi wa na baya, shi ba shafaffe da mai ba ne. Yadda aka tuhumi Abdul Inyas da zagin Annabi aka hukunta shi, ɗan Tijjaniya ɗan Faira. Yadda aka tuhumi Malam Abdul Jabbar Muhammad Nasir Kabara ɗan Ƙadiriya, aka ce ya zagi Annabi, aka haɗa kai aka yi tim aka hukunta shi, to shi ma wannan dole sai an hukunta shi wallahi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, idan ba haka ba kuma yaƙin duniya na uku zai faro ne daga jihar Kano. Wannan shine akan Annabi, babu ɗaga ƙafa, babu sassauci, ba rangwame. In banda ɗan iska da iskanci, ɗan akuya, ɗan iska, ɗan tiramol, ɗan tinkiya, ɗan gidan mai kwarkwata, Annabi sa'anka ne, ka yi a baya an ƙyale ka, yanzu kuma ka ƙara yi. Sannan wasu 'yan iska 'yan uwansa masu da'awar malinta su zo su ma su ce wai suna tare da shi, to da su za a haɗa su ma. Wanda ya fito ya ce yana tare da shi, in an tashi cajin Lawan Triumph da shi za a haɗa, za a caje su da conspiracy da kuma accessories after the fact. Wannan shine. Dan mun ga wasu sun je ofis ɗin sakataren gwamnati wai suna goyon bayansa, masu da'awan malanta a nan jihar Kano, wanda a baya su ne a kan gaba, su ne a layin farko wajen surutu da kuka a kan mambari an zagi Annabi. Suka fito suka tsaya tsayin daka suka ce sai an hukunta Malam Abdul Jabbar. Yanzu gashi ɗan uwansu yayi wanda ya fi na Malam Abdul Jabbar ɗin ma, saboda shi Malam Abdul Jabbar Muhammad Nasiru Kabara Korewa Annabi ƙazanta yake, korewa Annabi dauɗa yake, korewa Annabi duk wani abu da ya taɓa mutuncinsa yake. Amma kuma shi Malam Abubakar Lawan Triumph tabbatarwa da Annabi ƙazanta yake. Malam Abdul Jabbar ya ce hadisin kwarkwata ƙarya ne, ƙarya ne. Malam Lawan Triumph ya ce da gaske ne, ai al'adar Larabawa ne su yi kwarkwata. Abin da ya faɗa kenan. Malam Abdul Muhammad Nasiru Kabara, an rawaito wai a hadisi cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana kewaye matansa su tara a sa'a ɗaya sau biyu a rana. Malam Abdul Jabbar ya ce ƙarya ne, ƙarya ne, Annabi bai yi wannan ba, sharri aka yi wa Annabi. In ko za su ce Annabi ya yi wannan, to kamar sun mai da Annabi bunsuru kenan. Kun ga shi abin da Malam Abdul Jabbar ya ce kenan. Kun ga shi korewa Annabi wani abu na ɓatanci, na ƙazanta yayi. An ce Annabi yana kewaye matansa su tara kullum sau biyu a awa ɗaɗɗai. Sai Malam Abdul Jabbar ya ce in kwa kuka ce haka, to kamar kun mai da Annabi bunsuru kenan. Kun ga a nan Malam Abdul Jabbar yana amfani da simile ne kamar, amma shi kuma Lawan Triumph metaphor, shi ba cewa yake kamar ba, a'a, an ce an haifi Annabi da kwalli, ya ce ƙarya ne, ‘'ya'yan tinkiya ma da kwalli ake haifarsu. Kun ga shi ba kamar ma ya ce ba, a'a, ya siffanta Annabi Muhammadu da ɗan tinkiya. Wata iyazu billahi, Allah ya isa, ba mu yafe ba. Allah ya isa musulmai. Allah ka biyo musulman Kano da Najeriya da duniya haƙƙinsu bi haƙƙi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To kun ga a nan har idan abin da Malam Abdul Jabbar ya kore wancan hadisin, ya ƙaryata wancan hadisin na cewa an kamar an mayar da Annabi bunsuru, sai aka ce ya zagi Annabi. To shi kuma wanda ya ce ƙarya ne, ba a haifi Annabi da kwalli ba, ‘'ya'yan tinkiya ma ana haifarsu da kwalli, shi kuma yaban Annabi ne wannan? Yaban Annabi ne wannan? Dan Allah dan Annabi. Har idan wancan na Malam Abdul Jabbar ya zama zagin Annabi, mafi ala wannan na Lawan Triumph shine ya fi zama zagin Annabi, tunda shi Malam Abdul Jabbar a can korewa yayi, kuma simile da ya amfani da shi, amma shi kuma a nan Malam Lawan Triumph tabbatar da Annabi yayi, yayi amfani da metaphor ba tare da ya sa kamar ba, ya siffanta Annabi da ɗan tinkiya, ya siffanta Annabi da ɗan arne. Allah ya tsine mai albarka, Allah ya kwashe mai albarka, Allah ya tarwatsa shi bi haƙƙi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To a nan har idan ka yadda cewa Malam Abdul Jabbar ya ce an mai da Annabi kamar arne, ka yadda ya zagi Annabi, to dole ka yadda Malam Lawan Triumph ya zagi Annabi, tunda ya ce an haifi Annabi da kwalli ba wani abu ba ne, 'ya'yan tinkiya ma da kwalli ake haifarsu. Nan ma dole ka yadda Malam Lawan Triumph ya zagi Annabi, ya ci mutuncin Annabi. Har in a can ka yadda da Malam Abdul Jabbar zagin Annabi yayi, to dole a nan ka yadda da Malam Lawan Taramol zagin Annabi yayi. Idan kuma ka ce wannan jimlar da Malam Lawan Triumph Taramol yayi na cewa ai 'ya'yan tinkiya ma ana haifarsu da kwalli, me idan an haifi Annabi da kwalli? In ka ce wannan ba zagin Annabi ba ne, to can ma dole ka yadda Malam Abdul Jabbar ba zagin Annabi ba. Wannan kenan, wannan kenan. Munafukan banza, munafukan hofi, 'yan iska, makiya Allah, makiya Annabi. Ai mun gaya muku kada a fara, kada a fara. Yanzu duk shawarar da na bayar, yanzu duk wanda suka yi maja, billahi allazi la ilaha illa huwa, babu wanda baya da na sani. A lokacin kansu ya kulle, kansu kawai sun sa adawa da kiyayya da hassada da kyashi a gaba. Mun ka ce kada ai abun nan, kada a buɗe ƙofar nan. To Allah ba azzalumin bawansa ba ne, Allah ba mutum ba ne. Mun gaya muku akwai ranar ƙin dillanci, to ga ta nan ta zo. Wallahi sai an hukunta Malam Lawan Triumph, wallahi sai an hukunta shi.
Wallahi sai an titsiye shi. Idan kuma gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta ƙi, ta ji tsoron 'yan izalan nan wanda ba su kai cikin cokali ba, ta ji tsoro ta ƙyale shi ya zo ya ci gaba da karatu da zagin annabi da cin mutuncin annabi, billahi lazi duk abin da ya faru kada a zargi kowa, dan yaƙin duniya ne zai barke a jihar Kano. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Ya isa ka, enough is enough. Annabi ba sa'an mutane ba ne, annabi ya fi ƙarfin abin da ake mai. Ba zai yi ba a ce akwai 'ya'yan mora akwai 'ya'yan bowa. Shi a to sai dai idan su 'yan izala annabinsu daban ne, ba annabi Muhammadu ba ne annabi. In annabinsu daban ne to wannan shi kenan. Amma billahi lazi ba zai yi ba. Dole a ɗau mataki, dole a hukunta Malam Lawan Triumph. Ya ci mutuncin annabi, ya zagi annabi, ya keta alfarmar annabi. Ba za a ƙyale wannan abin ya tafi ba. Kuma 'yan kwamitin shuran nan na mutum 11, ku tsaya tsakaninku da Allah ku duba. Ba maganar hadisi ake ba, magana ce ta ya faɗa, ya furta wannan jimloli guda biyu ko bai furta ba. Na ɗaya kenan. Shin wannan jimloli guda biyu da ya furta, shin su'ul adabu ne ga janibin annabi ko ba su'ul adabu ba ne? Shi kenan abin da kwamitin nan za ku yi. Ba magana ce ku je ku ɗau awanni ana ta surutu, ana soki burutsu, ana magana hadisai ko wani littattafai. A'a, ba ita ce ba. Mai ashafa ya ce idan ka ce maɓallin rigar annabi ya yi datti, ka zagi annabi, a kashe ka. Malam Lawan Triumph yanzu ya ce ba wani abu ba ne, ba abin burgewa ba ne don an haifi annabi da kwalli. Ƴaƴan tinkiya ma ana haifarsu da kwalli. Su'ul adabu ne wannan ko ba su'ul adabu ba ne? Kawai abin da ƴan kwamitin shura za ku yi. Mai ashafa ya ce in maɓallin rigar annabi ya datti, ka ce maɓallin rigar annabi ya datti, ka zagi annabi, a kashe ka. Malam Lawan Triumph ya ce ƙarya ne, ba wani an haifi annabi da kaciya. In ma an haifi annabi da kaciya ba wani abu ba ne, ƴaƴan arna ma ana haifarsu da kaciya. Wannan jimlar kawai su'ul adabu ne yayi wa annabi ko kwa a'a ba su'ul adabu ba ne, yaban annabi yayi? Shikenan, minti 30 ya ci an gama. Ba wani muƙabala za a'a, kawai tambaya za a yi, shin wannan jimloli two sentences ne kacal. In awa 10 yayi yana karatun, ba ruwan mutane da duk abin da ya faɗa. Iya wannan guda biyun su ne mutane suka ji an taɓa musu abin da suke so. Aka yi zanga-zanga, aka je aka gaya gwamna. Gwamna kuma da yake mai basira ne, ba irin wancanan ka ba ne, ya tura wa ahalin abun. Su kuma yanzu ya rage ina in sun ga dama su yi adalci. Idan an gayyaci Malam Lawan Triumph, ba wai maganar muƙabala ba ce, ba maganar wani ai ta surutu ba ne, ai ta kawo maganar littattafai da sharhi da hadisai. A'a, shin wannan jimlar guda biyu, wannan jimlolin guda biyu, Malam Lawan Triumph ya faɗe su ko bai faɗe su ba? Eh, ya faɗe su. To shin su'ul adabu ne ga janibin annabi ko ba su'ul adabu ba ne? In su'ul adabu ne a faɗa, in kuma yaban annabi yayi da wannan jimlolin guda biyu sai a faɗa. Tambaya ɗaya kacal za a mai, minti 30 an gama. Su ba wa gwamnati recommendation based on littafin Ashafa, kuma dole su zama to be guided by Kitabu Shifa. Dole su ba wa gwamnati recommendation, wannan jimlolin guda biyu cin mutuncin annabi ne, zagin annabi ne, keta alfarma annabi ne, saboda haka wajibi ne a hukunta shi, a kama shi. Dama an ce yana tsaron, a caje shi ƙarƙashin sashe na 382 ba cikin baka, a kai shi kotun shari'ar musulunci, a yi mai shari'a, kotu ta tabbatar ko kuma ta kore. Dole a yi wannan, don in ba a yi wannan ba wallahi al'umman musulmai a sama suke. Yayi na farko an ƙyale, wannan ba za a ƙyale ba. Yin kuskure ba kuskure ba ne, maimaita kuskure shine cikakken kuskure. Ya ci mutuncin annabi, ya keta alfarman annabi a baya, an ƴan uwansa ƴan izala sun haɗa kai sun ƙwace shi, bai yarda ba, yanzu ya ƙara yi, yanzu ya ƙara yi. In dai ba shi daga sama ya faɗo ba to za mu gani, ko kuma ƙasa ce ta tsage ya fito za mu gani. Shi kuma gwamna idan tsoron 'yan izala yake yi za mu gani, in surutun da suke suna da yawa ne wai za su kada shi a zaɓe za mu gani. Ƙaryar banza ce, ƙaryar wofi. Duk wani ɗan izala a jihar Kano in banda irin su Daura babu wanda ya zaɓi gwamnatin Abba Kabir Yusuf. Duk 'yan 'Yan APC ne, duk Gawuna suka yi. Kuma yanzu ma wallahi ba za su yi ba, ƙarya suke yi. Saboda haka maganar da suke yi yanzu, suna so su yi amfani da makami ne guda biyu su ba wa gwamna Abba tsoro a bar magana. Suna magana a biyu cewa ai Malam Lawan Triumph ɗan Gandojiya ne, ɗan APC ne, ɗan adawa ne. Sannan maganar su ta biyu, ai ana so a yi balancing ne, dan an yi wa Malam Abdul Jabbar, shi ma a zo a yi mai, ma'ana an yi balancing. To tambayar da zan musu, a sanda waƙiya Malam Abdul Jabbar ta taso, shin Malam Abdul Jabbar ɗan Gandujiya ne ko ɗan Kwankwasiya ne? Kowa ya sani a sanda aka wannan waƙiya ta Malam Abdul Jabbar, duniya ta san Malam Abdul Jabbar ɗan adawar Ganduje ne, ɗan Kwankwasiya ne. Shin sun fito sun faɗi wannan? An duba wannan cewa ai dan saboda dan sun fito a lokacin Malam Abdul Jabbar sun faɗi cewa ai saboda ɗan Kwankwasiya ne shi yasa Ganduje zai mai wannan abu? Sai yanzu ne za su, saboda abin ya shafi nasu, za su ce saboda ɗan Gandujiya ne, ɗan adawa ne? Sannan maganar da suke wai balancing ake so a yi, sanda aka yi wa Abdul Inyas, bawan Inyas, sanda ai an fara nashi, to sanda aka zo na Malam Abdul Jabbar sun ba da misalin cewa ai balancing ake so a yi da case ɗin Abdul Inyas. Sun faɗi wannan sai akan nasu? Matsiyata, 'yan iska, 'yan iska, makiya Allah, makiya Annabi. To wallahi ba zai yi ba. Kano garin Annabi ne, Kano garin masoya Annabi ne, Kano duk duniya ko a Makka da Madina ba a kai mutan Kano son Annabi ba. Kano, Madina da Makka sun fi Kano daraja ne, amma tsantsan Annabi duk duniya babu kamar Kano. Kuma sai ya zama na yanzu kuma kin Annabi da zagin Annabi mu zama mu ma ba kamar mu. A san Annabi mun fi kowa, a kin Annabi da zagin Annabi da cin mutuncin Annabi nan ma mun fi kowa. Wallahi ba zai yi ba. Wallahi sai an ɗau mataki akan Malam Lawan Triumph, wallahi sai an hukunta shi, billahi lazi sai an tsiye shi, wallahi sai an kai shi kotu. Idan kuma aka ki, in an ƙi ji ba za a ƙi gani ba. In aka ƙyale wannan mutumin, aka zo aka yi burin-burin, aka ba gwamnatin Abba tsoro, aka barazana, ya kuma yadda, ya yadda, aka ce ai kuskure ne, ai slip of a tongue ne, ai ba haka yake nufi ba, ai abin da yake nufi. An yi wa Malam Abdul Jabbar wannan, an ce a bari ya faɗi me yake nufi. Dan Allah, ƙarya kuke, wallahi sai an tutsiye shi, sai ya faɗi shin siffanta Annabi da 'ya'yan tinkiya su'ul adabu ne ko ba su'ul adabu ba ne? Siffanta Annabi da 'ya'yan arna su'ul adabu ne ga janibin Annabi ko ba shi ba ne? Iya jimla biyun nan kaɗai kaɗai, kada a ƙara kada a rage. Minti 30 an gama. A zo a hukunta shi, a kai shi kotu, a tuhume shi ƙarƙashin sashe na 382 ba cikin baka. Wannan shine. Idan kuma aka yi saɓanin wannan, to duk abin da ya faru, wallahi kada a zargi kowa, gwamnati ta zargi kanta, wa'annan ma 'yan kwamitin shura na jihar Kano su zargi kansu. Dan Annabi dai ƙwaya ɗaya ne, Annabi dai ƙwaya ɗaya ne, Annabi dai ƙwaya ɗaya ne. Yawwa, in duk kuma da akwai wani annabin na iya 'yan izala, to a zo a faɗa. Ba zai yi ba ɗan Tijjaniya ya yi an hukunta shi, ɗan Ƙadiriya ya yi an hukunta shi, yanzu ɗan izala ya yi a zo ana tada shekara wuya, ana zara ido, ana murza gashin baki. Allah ya tsine wanda ya fasa. Duk wanda ya fasa, Allah ya tsine mai albarka. Billahi lazi ba zai yi ba. Al'umman musulmai, ku yi haƙuri, ku jira a ga me gwamnati za ta yi. Duk abin da gwamnati ta yi na adalci shi kenan. In san kuma suka yi san ransu, to ga kunan ga su. Kan wanda ya ɗau doka a hannu, tunda gwamnati ce mai hankali ba irin ta baya ba, gwamnati ce mai nutsuwa ba irin ta baya ba. Dan shi wancan na baya ana kai mai, kun ga abin da yi. Amma yanzu da yake ta wannan gwamnatin ta Abba Kabir Yusuf nutsatsiya ce, tana da hankali, kuma ta koyi darasi akan ta baya, ta ce a ga ku duba. Shin wannan jimla ba maganar hadisai ake ba, littattafai, a ba maganar wai yayi karatu. Shi Malam Abdul Jabbar daddatso mai ma akai, amma shi ba maganar daddatsowa. Shi na Malam Abdul Jabbar karatu ne na shekara da shekaru aka dinga daddotsowa, shi ko sabon karatu ne ma. Kuma Malam Abdul Jabbar korewa yake, korewa Annabi dauɗa da ƙazanta yake. Shi kuma Malam Lawan Triumph tabbatar da ƙazanta yake da kuma korewa Annabi daraja da mu'ujiza yake.
A can ya tabbatar wa da Annabi kwarkwata, ya tabbatar wa da Annabi ƙazanta da dauɗa, ya ce hadisin da gaske ne, akwai shi, sahihi ne. Nan kuma an ce ga hadisi da yana nuna darajar Annabi da kima Annabi da mu'ujizar Annabi, ya ce ƙarya ne. Dan Annabi an haife shi da kwalli, yayin tinkiya ma da kwalli aka haife sa. Allah ya tsine ma Lawan Triumph, Allah ya tsine ma albarka. Saboda haka al'umman musulman Najeriya da na jihar Kano, ku yi haƙuri a zira gwamnati ido mu gani. Wajibi ne sai an hukunta Malam Lawan Triumph. Magana ce guda biyu kacal, jimla ce guda biyu. Ina gaya wa mutane kada a rena wa mutane hankali a tafi maganar wani hadisi ya inganta ko bai inganta ba, ko malami a littafi kaza ya ce kaza ko wani can bai ce kaza ba. A'a, mai Ashafa ya ce idan maɓallin ka ce maɓallin riga Annabi ya yi datti, ka zagi Annabi, a kashe ka. To wanda ya kwatanta ya siffanta Annabi da ɗan tinkiya, shi me yayi? Yabo ne ko su'ul adabu ne? Wanda ya siffanta Annabi da ‘'ya'yan arna, an ce an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama da kaciya, ya ce ba wani abun burgewa ba ne. ‘Ya'yan arna ma, ‘ya'yan arna ko ‘ya'yan musulmai, ai bai kamata ka siffanta Annabi da shi ba. Ba dabba ba, ko mutane ko mala'iku ko annabawa, bai kamata ka siffanta ka daidaita Annabi da su ba. Ma ka zo dabba, dabban ma tinkiya, ka siffanta ‘ya'yan tinkiya da kimar Annabi. Haba ma Lawan Triumph. To wallahi wannan shine gwamnati, ko a tsaya a yi abin da ya dace ko kada a yi abin da ya dace, mutane dai sun gani sun ji. Wannan jumloli da Malam Lawan Triumph ya faɗa akan janibin Annabi, su'ul adab ne ko ba su'ul adab ba ne? Sakin baki ne ga janibin Annabi ko ba sakin baki ba ne? Abin da kwamitin shura za su tabbatar kenan. Kawai minti 20 zuwa 30 a kirawo shi a tambaye shi, kuma tambaya ɗaya talla a mai: daidai ne? Shin daidai ne siffanta Annabi da 'ya'yan tinkiya da kai a karatunka? Shin daidai ne siffanta Annabi da 'ya'yan arna da kai a karatunka? Daidai ne? Kawai tambayar da za a mai, in dole zai ce eh ko a'a. Su kuma su ɗauko littafin Ashafa bebe Ashafa ya ce su gaya gwamnati fada recommendation ɗinsu ga abin da Malam Lawan Triumph ya aikata, abin da ya su adabu ne. Saboda haka a tuhume shi a ƙarƙashin sashe na 382 ba cikin baka. Wannan kenan, wannan kenan, wannan kenan. Muna ji, muna jira, muna kuma sauraro. Allah ya taimaki musulunci da musulmai, Allah ya kare musulunci da musulmai, Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Naku Honorable Barrister Hashim Hussein Hashim Fage, sai an ƙara jina.